Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau kamar kullum wata fa'ida ce za mu bayar ta Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu tana da fa'idoji da asrar masu yawa, wanda kamar yadda ya gabata mun bayar da wasu daga ciki, yau ma za mu ƙara bayar da wasu domin amfanin al'umma. Ga waɗanda suke mu'amala da manyan mutane da shuwagabanni, ko kuma suke son su samu farin jini da karɓuwa a wajen jama'a, to kullum abin da mutum zai yi shi ne zai karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 3, sai ya tofa a hannunsa, sai ya shafe fuskan shi da shi, da wannan niyya na yana son ya samu karɓuwa, yana son ya samu ɗaukaka a wurin al'umma, a wurin jama'a, ko a wajen wani da yake son ya karɓu da shi, ya karɓu a wurinsa. Duk wanda yake yin wannan da yaƙini da ikhlasi, to tabbas zai samu karɓuwa, zai samu soyayya, zai samu jama'a. Wannan fa'ida kenan na farko na Ayatul Kursi. Sai fa'ida ta biyu wanda ita ma tana da matuƙar muhimmanci, musamman a wuraren da ake fama da matsalan tsaro. Idan kuka ji labari ga ‘yan ta'adda can ko ga maƙiya can sun zagaye garinku, ko kuma kowane yanayi idan kuna tunanin an zagaye gari ana son a aukar muku ko ana son a cutar da ku. To abin da za a yi shi ne a je wajen gari sai a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 1100, 1100. To idan an karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 1100, za a yi ta yin wannan tsawon kwana 3. A kalli bangon gabas, a kalli kudu, a kalli arewa, a kalli yamma. Amma wato in an gama addu'an sai a roƙi Allah kariya gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan za a yi ta yin wannan addu'an tsawon kwana 3. Da izinin Allah kafin kwana 3 ɗin nan Allah zai tarwatsa waɗannan maƙiyan da suka zagaye ku, kuma Allah ta'ala zai maku maganinsa. Kuma ana tsarin gari da wannan, ana tsarin gida da wannan. Ma'ana kusurwoyin nan duka mutum ya riƙa karanta Ayatul Kursiyu, maimakon kwana 3 a jere zai yi tsawon sati guda. Gabar, yamma, kudu, arewa, ya dawo ya yi ta yi a gabas, ya roƙi Allah akan yana son Allah ya kare garinsa ko ya kare gidansa, musamman wurare da suke fama da rashin tsaro. A fa'ida ta uku na Ayatul Kursiyu shi ne idan za ka yi tafiya kana roƙon Allah ya kai ka inda za ka je lafiya, cikin salama, cikin aminci, musamman ma yanzu dai da musamman ƙasarmu Najeriya ko ina kowa yana cikin zulumi, yana cikin tsoro. To domin samun kariya ka isa lafiya, ko na haɗarin mota ko na ‘yan bindiga ko na ‘yan kaza, ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 41 kafin ku tashi. In ku shiga mota sai ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 41 ka roƙi Allah ya kai ka lafiya. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin Ayatul Kursiyu. In kuna biye da mu za mu ci gaba da ƙara kawo muku wasu da ma wasu surorin na daban. A nan nake cewa kar ku manta ku yi mana liking, ku yi mana comment, domin hakan na sanya mu jin daɗi, yana ƙarfafa mu, sannan ku sharing wannan bidiyo saboda jama'a su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.